Yanzu-yanzu gwamnan Babban Bankin Najeriya ya sake tunzura 'yan Najeriya, inda ya ce tabbas babu gudu babu ja da baya kan wa'adin da bankin ya bayar na daina amfani da tsoffin kuɗin Najeriya a ranar 31 ga watan Janairu. Gwamnan ya faɗi haka ne a shafinsa na Twitter ɗazu da yamman nan, inda ya ce suna sane da kiraye-kirayen da al'umma ke ta yi na a ƙara wa'adin, amma fa ya ce wannan maganar ma bata taso ba. Cikin saƙon nasa na Twitter, Emefiele ya ce, "Ina ɗauke da wani labari mara daɗi ga masu tunanin cewa za mu ƙara wa'adi da muka riga muka ayyana tun farko. To ina tabbatar muku cewa wannan rana babu maganar ƙari." Ya ce dalili kuwa shine shugaban ƙasa ma da kansa ya yi jawabi har sau biyu inda ya jaddada cewa kwana 100 ya isa duk wani mai kuɗi ya tattara ya kai banki. Ya ci gaba da cewa mun ɗauki duk matakan da ya dace domin 'yan Najeriya su mai da kuɗinsu. Mun ba da aƙalla kwana 100, kwana 100 kuwa sun isa ga duk wani ɗan Najeriya da yake da kuɗi ya iya mayarwa banki. Bankuna za su ci gaba da aiki a ranakun Asabar da Lahadi, saboda haka babu dalilin da zai sa mu ƙara wata kwana ko da guda ɗaya. Wannan lamari na sauya fasalin kuɗi dai ya jawo cece-kuce ya kuma tada ƙura gaya a Najeriya. Kar a manta, dukkanin 'yan takarar shugaban ƙasa a manyan jam'iyyu sun yi kira ga CBN akan cewa ya ƙara wannan wa'adi, amma gwamnan banki har yanzu bai saduda ba. Misali, Bola Ahmed Tinubu ɗan takarar jam'iyyar APC shi ya yi zargin cewa ma wannan sauya fasalin kuɗi an yi shi ne domin a yi zagon ƙasa wa zaɓen da ke tafe domin kar a zaɓe shi a matsayin shugaban ƙasa. Shi ma Atiku Abubakar ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar PDP a wata sanarwar da ya fitar a shafukansa na sada zumunta ya ce CBN ɗin ta yi wa Allah ta ƙara wannan wa'adi domin lura da yadda 'yan Najeriya ke shan wahala wajen sauya wannan kuɗi nasu. Shi ma ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar NNPP, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya ce baya goyon bayan wannan wa'adi da CBN ta ƙayyade, ya buƙace ta lallai ta ƙara. Baya ga 'yan siyasa, mai alfarma sarkin musulmi ma ya yi irin wannan roƙo. Fitaccen malamin addinin musuluncin nan ma, Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo ya yi wannan roƙo da ma mutane da dama. Da fatan dai babban bankin zai saurari wannan ƙunƙune da 'yan Najeriya ke faman yi akan wannan mataki da ya ɗauka. Allah Ubangiji ya sa mu dace.